Na biyu, a wani lokaci an rinƙa kafa ƙungiyoyi na matasa na ɓangaren gwamnati. Wannan ƙungiyoyi na matasa su kansu sun rinƙa yin wasu abubuwa wanda ba haka nan ba ne. Misali, sukan yi yawo cikin jihohi kurum su yi budget a zuba musu, su yi yawo cikin jihohi su koma kawai su kai rapport, komi yana tahiya. Kaga a nan wurin shi kanshi kaman wasu matasan ne suka maida rayuwar waɗansu matasan ita ce jarinsu. Ɗaya kenan. Sannan daga cikin su kansu hallo ƙungiyoyi na musamman na 'yan makaranta, su kansu sun rinƙa wasu abubuwa wanda yake daga baya suka mance me ya kawo su tukuna. Su ma aka yi amfani da wannan ƙungiyoyin nasu a wani lokaci, kuma su ma suka yarda da haka nan, sai ya zamana an yarda su tsara abin da za a ba su, ko su shirya wasu wasanni ko dai wasu abubuwa wanda ba su ba ne ba. To a kwana a tashi ana haka ɗin, su waɗancan wanda suke da niyya, dama ai tsari ne suka yi, su ƙasashe na Turai da sauransu, ai duk shekaru 30 ne suke birkita mu. In ka duba shekara ta 90 ko suka ce démocratie. To in ka duba kuma a wannan 30 ɗin sai suka kuma su yi détruire ɗinmu. A tsarin su génération biyu ne suke so su maida bayi. Génération biyu ne suke so su maida bayi. Suka haɗu da wasu 'yan uwanmu aka ruguzar da tsarin ilimi. In kuka duba. Muka duba fannin ilimi na makaranta. Ai kun ga yawanci makarantu na kuɗi a yanzu yawanci can mutane suke ɗaukan 'ya'yansu su kai. Sai ya zamana nan ɓangaren makarantu kuma na gwamnati wanda su wa'innan irin shi suka yi amma babu ɗiyansu a ciki, sai ya zamana ɗiyan talakawa su ne a makarantu wa'innan na gwamnati. Ka gani? To a nan kaga a nan shi kanshi wani tsari ne kenan, an rarraba matasan. An maida da ɗiyan waɗanda suke da hali ko suke da mukami ba ɗaya ba suke da ɗiyan manomi ko ɗan talaka wanda yake karkara. To shi kanshi wannan tsarin ya kawo gudunmawa. Wa'ancan ƙasashe wanda suke tunanin su rusa mu, ai duk sun yi amfani da irin wannan tsarin, sun yi amfani da irin wannan manual da waɗansu 'yan uwanmu suka tsara, da ita ne suka yi amfani yau ya zamana suka mai da bindiga kamar rake. Ya zamana yau inda ake yaƙe-yaƙe sai ga biskiti ya yi wuya, amma kartushi da bindiga bisa wuya. Ka gani? To shi kanshi ya taka rawa irin wannan tsarin, dole sai an huto daga cikin shi in har da gaske ake. Kamar yadda wannan ɗan uwa namu wanda ya wuce a yanzu da ya magana gwamnati. Ita kanta gwamnati ba ta da wani zaɓi a yanzu. Ba ta da wani zaɓi wanda ya wuce mata cewar a gaggauta tsarin yadda za a jawo hankali, waye ma su kansu matasan, a gwada musu muhimmancin su da kuma haɗarin su da kuma kasancewa yadda za su zama gobe. Amma mu da ba ka yi. To a gaskiya fi sabilillahi su kansu matasan sai an tace an ware waɗanda su ma sun zaɓi a su sa riga mai kyau ko su sayi mota kurin. To su kansu wannan sai sun zama na kamar suna amfani da rayuwar matasan don su shi lokacin da muke ciki yanzu ba haka nan ba ne. Idan har ya zama na tunanin mutum bai wuce kilo 10 ba, to gaskiya zancen Nijar ma da shi asara ne. Dole sai an koma an rinka tunano sama da kilo 100 a yanzu halin da muke ciki yanzu. Tunda yau ka duba ka gani yau yadda ƙasashen Turai suke cikin wani hali. Sai muka ce su tafi su ba mu wuri, kayan mu mu za mu ɗauka da sauransu. Zancen daman ma su bar mu lahiya ba za su yi amfani da matasan mu ba, wani zance ne daban. Wannan kalma na cewar matasa waɗanda suke cikin soji matasa ne, waɗanda suke ta'addanci matasa ne, to wannan kalma ce wadda ita kanta gwamnati ya kamata ta nemi sikeli ta auna ta, a ga hanyoyin da za a bi ta kowane hali, tun daga yadda za a hana su zaman banza, yadda za a hana su tunanin banza, a sa musu kurin ƙasanmu ƙasanmu ce, inda za mu ƙare a yi sauran to sai mu ci arzikinmu ta kowane hali. Wata kaɗai ce mafitar za sannan su kansu matasan waɗancan wanda suke ganin a'a waɗansu matasan sun zama na su ne kamar su, to su ma su kuka da kansu, ƙasanmu ɗaya ce, idan muka rasa ta to babu wani tunani ko wani zance da za mu yi, kuma ba mu da wani ƙarfi ko wani abu a duniya, ba mu da wata kadara wadda ta wuce ƙasar nan, ba mu da wani abu wanda yake za mu zo mu yi gaba, mu yi tsaye gaban kowa mu yi magana wanda ya wuce ƙasarmu. Su ma waɗannan matasa wanda suka mai da a'a ƴan uwansu matasa su ne jarunsu, ba a'a tunanin matsalolin da suke ciki ba ya za a yi su fita. To a gaskiya su kansu sai an ja hankalinsu kuma an nuna musu a'a ba fa tsoron su ake ji ba.
Abin da suke in bai da kyau, sunan shi bai da kyau, ko ma 'yan gidan su wane ne. Sannan su kuma wanda su ma suka ɗauki, a'a, suka rarraba 'ya'yansu da na talakawa cewar a'a, ɗiyansu su ne matasa. Waɗannan wanda ba su da bokon ko kuma bokon ya lalace, za su hana nasun barci. Kenan dole sai an komo kowa da mai akwai da mai mulki da kowa ya yarda da cewa duk inda matashi yake ɗan shi ne. Yadda ke so ɗan shi ya zama mutumin kirki, to zalika ɗan wani ma ya zama mutumin kirki. Tunda ai yanzu ga matasan a nan, ga wasu a dawo ko to ma.
Cire ku za mu yi daga nan. Zancen matasa, ni ina da wata tambaya amma ba zan yi ba saboda lokaci. Zan mu bar panel matasa su yi tambaya ko su faɗi matsalolinsu, amma ba za a yi matasanmu na Niger maza da mata ne. Alhamdulillah, cikin Tous pour le Niger muna da member baiwa Allah guda ɗaya kawai mace, ita ma matashiya ce a Niger, Nafisa. Kenan sai ki ɗauki panel. Sannan Uzairu kuma, kamar yadda muka ce zan mu bar matasa su yi jeran live kin. Uzairu, bayan Nafisa kenan sai ka yi jeran live, ka gani suwa zaka ba panel, yaushe zaka faɗi tambayan masu bibiyan mu. Muna da jusqu'à 21h50, shine 45 minutes kin da shi Kawu Sumaila ya bamu. Nafisa kenan, in kina kusa, faddal. Bayan Nafisa, Uzairu, sai ka, in kana kusa sai ka yi jeran panel kin, insha Allah.
Assalamu alaikum. Ina gaida duk waɗanda suke nan ga sauraron mu da ko ina da ko ina, muna gaida su da suka ba mu lokaci suna sauraron wanga panel mai albarka. Ni question ke gare ni ga conférencier ɗin, kamar mu a matsayin mu na mata, kamar ya ne wani contribution ya kamata mu kawo don mu waye ma yara kanun su yi so su yi kama ko aka ce ka ɓata ba ka duka ja mishi matsala. Shine nake tambaya, wani irin conseil zai ba ma mata su ma su ba da gudunmuwarsu 100% bisa kan a samu insha Allah komi ya zo daidai.
To alhamdulillahi, na gode, na gode Nafisa, na gode da wannan tambaya. Yo ai ina ganin duk wata tahiya da za a yi a duniya, in dai tsari ne wanda ake so a kawo zaman lafiya kuma da shi kanshi ci gaban, kuma musamman ana maganan matasa, to ina ganin ku kanku kuna da rawar da za ku taka mai ƙarfi ma. Saboda yau ko makaranta ce da ake so cewa a sa mace ilimi, mace ɗaya aka sa ta cikin makaranta kamar an sa mutum 100 ne ai. Gudunmawa da za ku kawo yau dai gashi ke in kai kanki kusan a ke ce mace ta farko kika fara turo wannan tambaya. Yi wannan tambayar taki da wannan muryar taki kaɗai ta isa ta kawo gudunmawa da waye kai na cewar duk da za a yi ya zamanto matasa. To amma kuma Nafisa, akwai wani abun takaici shi ma ke faruwa musamman a yanzu duniyar da muke ciki, ɓangaren su kan matasa ma da dama ina ganin su dama abin da da ba. To shi kanshi wannan abin ya kamata a binciko a ga menene dalilin yin shi, menene yake kawo yin shi. Sai kun koma ku kanku ɓangaren ku na ɗiya mata, akwai matasa 'yan mata waɗanda wasu matasan samarin suke gamuwa da su suna gurɓata tarbiyya da kasa bayan su. To su kansu nan wurin wannan aiki shi kanshi ya rataya akan hanyoyin da za ku nuna na farko daga kanku da kanku da kuma sauran amannanku 'yan mata da kuma su kansu samarin, saboda muryar ku tana zuwa nesa. Yau dai duk matashin da ya san ciwon kanshi kuma yake tunanin goben shi ta yi kyau, sai ya ga ga ɗiya mata walau ba sa'annin shi ba, a suna kiran shi daga cewar ya fito daga ɓata ya komo bisa hanya, ya fito daga tsari wanda bai da kyau ya ɗauko hanya mai kyau. To ina ganin insha Allah za a samu kuma da ke ya yi saboda kishin da dima ra'ayi kuma ba mala ce. Na gode.
Merci beaucoup vraiment baƙonmu da kuma masu bibiyanmu. Kamar yadda Président ya bani jagoranci na tafiyar da wannan panel, ina jin dai kama zuwa yanzu muna da minti 12. Kenan duk abin da za mu yi za mu taƙaita shi ne domin mu iya ƙare shi a lokaci. A yanzu dai muna da sama da mutum 200,000 1200 personnes waɗanda suna sauraron mu, kowa yana nan yana jin maganar da nake yi. Tambaya da na tattaro a cikin commentaire tambayoyi ne guda biyu, amma zan maida su ne tambaya ɗai saboda sun ci karo ne da juna. Watan tambayar ita ce, shin ana mai son sanin amsar yana tunanin wai ne domin ganin gujewa yin wasa da hankalin matasa, musamman waɗanda suke cikin karkara, waɗanda suke can ƙauye-ƙauye, inda can ne za su tashi su girma can, musamman ƙauyukan da babu makaranta, babu asibiti. To waɗannan matasan idan suka girma, shin ta ƙaƙa ne ma gwamnati za ta ba da gudunmuwarta domin a gujewa wasa da hankalinsu da ma matasan Nijar gabaki ɗaya?
To, alhamdulillahi, ita wannan tambaya ita kanta ga amsarta. Maganar gwamnati, ita gwamnati a shirye take ta karɓi abin da muke gaya mata tukuna? Saboda ni dai na ganin fiye da shekara 3, babu irin abubuwan da ba mu kwatanta ba, babu kuma irin abubuwan da ba mu bayyana ba bisa kan cewar a'a, a'a, a'a. Ba mukami nake nema, ban san kowane irin mukami, ko gadi ne ban so gwamnati ta bani. Wato cikin tahiyar da muke a yanzu, idan har wannan tsarin ake so, to ita kanta gwamnatin, ai ita kanta an yaudare ta. Kamar yadda ake yaudarar matasa, ita kanta an yaudare ta. Menene an yaudare ta? Daga cikin tahiyar da ake, akwai mutane da dama waɗanda aikin da aka ba su, a'a, wata hanya ce aka bi aka ba su matsayin ba don su yi aikin ba, a'a, don a ba su albashin kurin. Mun san da dama haka nan. To shi kuma wannan idan aka ce ƙasa, kuma ana so a tattara al'umma na ƙasa a yi tahiyawar da take da muhimmanci. To dole wanda bai yi kurin a janye shi, wanda bai iyawa a kauda shi. To ita gwamnatin mun gaya mata a tsaye, mun gaya mata a zamne. Cellule ɗinta ta communication ba ta yi, ba ta yi, ba ta yi. To mun haɗi a tsaye, mun haɗi a zamne. To kenan kaga a nan wurin iyakanmu tsakaninmu da mu da gwamnati mu gaya mata. Gwamnati ba biyan mu take ba, albashi take ba mu ba, wace muka yi ta ba mu wani mukami ba. Maganar ƙasa muka ce. Saboda duk mutumin da zai hau mulkin ƙasar nan, na fi son ƙasar da shi ko ma wane ne. Kuma na fi son Nijar ta zama na ƙasa, haɗaɗɗen ƙasa wadda take da muhimmanci. Lokacin da muke ciki ne, duk mutumin da yake hankalin ya tsaya, ya tsinkaye, ya tsaya ya nazari, ya ga halin da muke ciki yau, da yadda muke da ɗimbin matasa, muke da rana, muke da ruwa. Kaga a ce muna talauci, kaga wani zance ne daban. Sannan yau in kuka tsaya kuka kalla, mun sha gaya musu tattalin arziki na ƙasa daga karkara ake faro shi, daga karkara ake tado shi, kaman gini ne, in ba fara gini daga, to ita gwamnatin da kanta yau akwai mutanen da suka mata wata runwa wanda sun rihe su, kuma tahiyar da ake a suna yi ne don abin da suke samu, ba don abin da zai samu ƙasa ba, ba kuma don abin da zai samu al'umma ba. Mun san su da dama. Kar in kai ku nesa, akwai waɗanda yau wannan shirin da ake nemo ni ina yi, akwai wanda ba sa so. Ba sa kwata, ba sa so kwata-kwata, ba irin hanyoyin da ba, ba irin ƙazahin da ba a yau, ba irin sharrin ba a ba, irin mutanen su ne suka ma gwamnatin tarnaƙi da dabaibayi. Amma na gaya musu wata magana guda, kuma zan sake gaya mata ita gwamnatin. A ƙasar nan mun yi conférence, mun yi démocratie, yanzu mun zo ana maganar refondation ko kuma révolution. Da mun yi raté, to kuma ina jin zancen ya koma wani abu daban. Allah kiyaye.
Merci vraiment, muna godiya sosai da sa aka da ya gwado. Zan ba sauran da ke saman panel su yi poser question su, amma ya kasance tambayoyi ne a taƙaice, sannan su za su ma su kace a taƙaice. Zan ba magana Hamad nan kenan, kana da 30 secondes kawai domin kai poser question. Shi kuma conférencier za a ba shi minti 1 kawai domin ya ba da réponse, saboda saura su samu su ma su ce wani abu kenan. Ahmed, idan kana nan, bismillah.
Oui, bonsoir tout le monde. Tambayar da yana gaggauce, kamar abin da nake so, irin matasa da ke gurɓata tunanin wasu matasa 'yan uwanmu. Kamar me yasa Nijar ta kasa nuna kama iko da mulki na a kamo ɗai cikinsu ko biyu, Wanda za a hukunta bisa irin lalacin da.